Alhamdulillah, masu kallo dai muna ƙara gaisuwa gare ku da kuma jinjina yadda kuke biye wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu, za mu koma wajen Akram Kalla don ci gaba da shi wannan bayani. Malam, kuna bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na yanka.
To Malam Abdullahi, a waɗannan hukunce-hukunce na yanka da muke faɗa, akwai abubuwa kafin mu je kan abubuwan da suke makaruhi da mustahabbi na yanka, bari mu tsallaka kan waɗannan abubuwa da suka haramta ga a ci daga jikin dabba idan an yanka. Wato waɗannan dabbobi da duk dabba da dabbobi ɗin nan guda, wannan hukunci ɗin ya keɓance raƙuma da shanu da awakai da tumakai.
Na'am, akrama.
Yawa, wannan hukuncin ya keɓance su Yawa, banda sauran nau'i na tsuntsaye.
Kenan gabaki ɗaya ne.
Banda sauran nau'i na tsuntsaye da kifi da makamancin haka, duk da cewa za mu yi magana mustahabbi ne. Idan an yanka dabba, raƙumi ne ko sa ne ko tunkiya ce ko akuya ce, to akwai wasu abubuwa kusan guda 14 ne ko 15 waɗanda suka haramta a ci su daga jikin dabba. Na farko jini, ya haramta a ci jini da jinin dabba. Na'am. Na biyu abin na wato ainihin bawali ko gayaɗi na dabba, abin da ake ce masa arrawuth, bawali na gayaɗi na dabba ya haramta a ci shi. Sai kuma ainihin baban da bawali akwai maganarsa akan dabbar da ake ci, a ci bawalinta ko ba za a ci ba. Amma yanzu arrawuth, gayaɗi wato ainihin na dabba, bayan gari na dabba, ya haramta a ci. Sannan kuma cin saifa, saifa ya haramta shi ma a ci saifa. Abu na uku. Abu na huɗu kuma wato ainihin mazakuta ta dabba, ko abin da ake cewa zakari na dabba, na rago ne ko sa ne ko bunsuru ne, haramun ne a ci wannan. Sannan kuma abin da ya shafi farji na wancan al'aura ta namiji kenan.
Sannan da kayan ku ci gaba wajen magana wajen abin ɗin nan kenan, maraina ɗin nan, za mu ga kamar ga sallah yanzu za ka ga cewa
Ban ma zo kan maraina din ba.
Yawwa, da sauran wani abubuwa.
Yawwa, abin da na faɗa na farko na ce jini, na biyu kuma ba haya na dabba, na uku saifa, na huɗu al'aura ta dabba namiji, sannan kuma na biyar al'aurar dabban mace, ciki da waje haramun ne a ce. Na shida din shine abin da ya shafi maraina. Yawa, waɗannan maraina su ma haramun ne a ce su. Na bakwai shi kuma shine wato abin da ake ce masa almathana, wato gurin fitsari, mafitsara, gurin ajiyar fitsari, shine blanda kenan ko bulada kenan ko bulada kenan, gurin ma'ajiyar fitsari, shi ma ya haramta a ci. Sai almarara, wanda ake ce mata ita ce matsarmama ko maɗaciya, ita ma ya haramta a ci. Sannan ya halatta a ci, ya haramta a ci annuha, wato laka kenan, ko kuma Sakkwata na sukan ce lakka ko to mu dai mukan ce laka. Akwai laka, wannan kwababbiyar ƙasa kenan ko akwai laka, wannan wata wani kaman zare ne za a ganta wani fare mai dan jalau-jalau haka yake, ya kama tsakiyar ƙashin baya, dogo tun daga wajen wuya har ƙasa tana nan. To wannan ma laka ɗin ko laka ɗin da Sakkwatanci, to ya haramta a ci. Na'am. Sannan akwai algudad, abinda ake nufi da algudad ƙari. Wannan ƙari ɗin a cikin nama, ƙwararrun su wato ainihin
Wannan ƙullutu da yake.
Mahauta sun san guraren da daga sun yanka, sun san loko-loko da wannan ƙari yake, suna yanka su je su in suka feɗe za su yanka nama, sun san loko-loko da ƙari yake, suna cire shi.
To, sai a yi jefar da
Yawwa, to wannan ƙari ɗin ya haramta shi ma a ci shi.
Na'am, akan.
Abu a sannan kuma mahaifa, almashima kenan, shi ma mahaifa ya haramta a ci mahaifa. Shine wannan abu na 11. Don haka da kuma abin da ake ce musu wasu ainihin kaman wasu abubuwa ne kaman jijiyoyi, suna da kala, suna karkata yalo yalo haka, wato yalo shine kenan ɗorawa ɗorawa kenan ko. To su ma suna nan, ban sani ba ko su ne ake ce musu kashe kara. Ala halin dai gaskiya ban tabbatar da wannan kalma ɗin ba, wala Allah daga baya na abin nan ɗinta. Amma ala halin kamar yadda suka faɗa, wasu irin abubuwa ne kamar jijiyoyi tun daga bayan dabba yake, wato daga wuya har zuwa jela.
Su ma aka ce bai halatta a ci su ba. Sannan suka ce a cikin ƙwaƙwalwa kuma, ita ƙwaƙwalwa kenan ana cinta, amma a cikin ƙwaƙwalwa akwai wasu 'yan ƙwayoyin abubuwa waɗanda suke su ma ya halatta, launin su ya yi bambanta da launin ita
Ita ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa ɗin, don haka su ma ya haramta a ci.
Akan makalla, a nan wajen ƙwaƙwalwa ɗin nan kenan ba dukan ta ba ne ba a ci?
Ba dukanta ne ba a ci ba. Akwai wani abu, wani guda-guda a cikinta wanda launinsa, wannan guda-guda ɗin ya bambanta da launin ƙwaƙwalwa ɗin, don haka shi wannan abin ba za a ci ba, amma ita ƙwaƙwalwa ana ci. Sannan abu na gaba kuma hadaqatul ain, wato ƙwayar ido. Ita ma ƙwayar ido ta dabba, raƙumi, sa, ainihin akuya, tunkiya, ya haramta a ci wannan ƙwayar ido ɗin. Na'am. Sannan kuma akwai maganan kofato ma da wasu suka ƙara da shi cewa shi ma ba a ci. To kaga wala Allah wani ya tambaya ya ce wato ya abin da ya shafi daɓuri da ake cewa wala, to ba a faɗe shi a nan ba. A taƙaice dai abin da aka faɗa shine ba a ci ko? Yauwa. To waɗannan su ne dai abubuwa ɗin da ba a ci a jikin dabba idan an yanka ta, haramun ne. Abubuwa ne guda 11, na iya ƙara wajen guda 15. In na faɗi tafsiri wasu abubuwan a haɗe biyu a faɗe su sai su zama kaman guda ɗaya. Jini da ba haya na dabba da saifa da al'aura ta dabba namiji da kuma al'aura ta dabba ta mace da kuma marena da kuma ma'ajiyar fitsari kenan, abin da ake ce mata bulada, da kuma abin da ya shafi matsarmama ko kuma maɗaciya, sai kuma wannan ainihin shi wannan laka ɗin ko Lakka ɗin, sai kuma waɗannan abubuwan da ake ce, sai ƙare ɗin, sai ita mahaifa, sai kuma abin da ya shafi wannan ƙwaya ɗin da take a cikin
Lakka. Ƙwayar
ƙwaƙwalwa, da kuma abin da ya shafi ƙwayar ido, kamar yadda hukumar da suka ƙara da kofato. To shine abubuwan da ya haramta a ci a cikin dabba. Baya ga waɗannan, ko menene ana iya ci daga jikin dabba. Na'am, an faɗi abubuwan da yake aka ce makruhi ne, ba a so, ba wai haramun ba ne cin su, amma makruhi shine abin da ya shafi kiliyatain, wato ƙoda kenan.
To gidabba.
Ƙoda.
To
Ba kibda ba, ba kabid ba, hanta ana ci.
A ba
Ba haramun ba ne cin hanta, kuma ba makaruhi ba ne. Abin da ya shafi wato
Gidabba guda biyu waɗanda na ciki.
To ana muna ce musu koda, ko ba haka ba ne?
Haka yake, to yayi.
Yawwa. Wa aka ce makaruhi ne cin, da kuma cin wato udhnal qalb, wato kunnuwan zuciya, wato zuciya a cikin dabba aka
A zuciya kenan ita ma makaruhi ne.
Ba ita ba, udhunal qalb ɗin. To ita zuciya ke, an ce akwai udhunal qalb ɗin, wato
Tare suke ko daban?
Tare suke, masu yanka ɗin wanda yake fannin su ne.
Gafarta malam.
Sannan shi ma cin jijiya kuma makaruhi ne, jijiya.
Jijiya ta jikin Ba haramun ba ne kamar wancan ba ne.
Cin jijiya makaruhi ne. Ba haramun ba ne, Makaruhi ne. Na'am. Sannan cin fata ma wasu sun magana, akwai wanda suka ce makaruhi ne a ci fata. Amma banda fatar da take haɗe da kai da ƙafa. Fatar da take haɗe da kai da ƙafa ba makaruhi ba ne, amma cin fata hakan nan.
Fata wannan
Fata dai da muka sani ta sa ce ko ta ma menene.
Wadda ake malku da ita, ana ganda.
Ganda dai a taƙaice, ban sani ba da Sakkwatanci ake cewa langa ko.
Akan wakalla.
To ala hayya halin. To wasu sun ce makaruhi ne ce cin wani, amma ba haramun ba ne ce din, ba haramun ba ne a ci din.
Wannan Makaruhi ne, to.
Ala ayyi halin akwai abubuwa da suke na mustahabbai na wannan, wala Allah matsallaka mas'ala ta gaba kan mu cinye lokacin a wannan abin da ya shafi.
Akan To babu laifi malam. To alhamdulillah malam, abu na gaba shine dangane da abin da ya shafi ayyuka na ita ranar Arfa kenan.
Na'am.
Sannan da kuma magana akan ita idi kenan insha Allah, inda lokaci ya ba da.
To Malam Abdullahi, abin da ya shafi ita ranar Arafa ɗin nan, wato rana ce mai girma, rana ce mai falala, yin aiki a cikinta yana da matuƙar lada kuma yana da matuƙar falala. Illa iyaka abin da ya kamata a ƙara lura da shi shine cewa akwai abubuwa da aka faɗa Na'am, akwai abubuwa da aka faɗa akan dangane da abin da ya shafi yin a ranar Arafa ɗin nan, musamman da ga waɗanda ma yake ɗin cewa a can yau ne ranar Arafa. Akwai ayyuka da suka shafi musamman ga wanda baya na farko yin wanka.
Wanda suka je can.
Eh, yin wanka a ranar mustahabbi ne. Za mu faɗa a gurgujen mu wuce magana Arafa.
To.
Yin wanka rana Arafa ɗin mustahabbi ne. Sannan yin aiki, akwai ayyuka na ibada. An aka koma littattafan addu'o'i, akwai ayyuka sosai, addu'o'i da yawa da ake yi.
A ranar.
Akwai yawa daga cikin manya-manyan ayyuka da ake ranar Arafa, ziyara ta Imam Hussein salamullahi alaihi.
Alaihi. Na'am.
Ziyarar Imam Hussein salamullahi alaihi tana da matuƙar falala, tana da lada sosai.
Na'am.
Akwai riwayoyi da suke gaya mana cewa wanda ya ziyarci Imam Hussein ranar Arafa, to wato ziyarar Imam Hussein ranar Arafa ladanta yana daidai da lada hajji 70, hajjin da an karɓa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Wannan kuma a musulunci ba abu ne sabo ba. Sunnatan wa shi'atan akan kawo ayyuka a ce wanda ya aiki iri kaza zai samu ladan wanda ya kaza, wanda ya ibada shekara kaza, ibada shekara kaza da hajjinta da umararta da sallarta da ma komai.
To akram. Akram. Kaza. Akram.
Saboda haka wannan ba wani abu ne ba.
Akram. To.
Ziyara aikin hajji ma ziyara ce ko?
Ziyara.
Shi ma ziyarar Imam Husaini ibada ce.
Ziyara. Na'am.
Amma ba a kuma ce a kakkaje ziyarar Imamu, kakkaje aikin hajji ba ka bar ziyarar Imam Husaini, ba haka ake nufi ba.
Haji. Akram. To.
Ana nufin ziyarar Imam Husaini tana da falala, wanda ya yi ta zai samu, za a rubuta masa lada da ya kai ladan wanda ya hajji 70.
To. Kenan akar makalla ba kamar yadda wasu suke ishikalin cewa ba wai an kwashe mutane an
An kwashe mutane an ce kada su je aikin hajji.
kar je Makka. Eh.
Wannan aikin hajji wajibi ne.
To.
Aikin hajji wajibi ne ga mutum sau ɗaya a rayuwarsa ya yi.
Akar makalla.
Kuma bayan haka duk shekara mustahabbi ne mutum ya yi.
Na'am. Ashe.
Don haka ita kuma ziyarar Imam Hussaini mustahabbi ne.
Na'am. Akar makalla. To.
Wato da mutum ya samu istida'a, ikon yin aikin hajji, to wajibi ne ya tafi aikin hajji, ba a ce ya tafi ziyarar Imam Hussaini ba.
Mhm. Ya tafi. Na'am.
Ina fata an fahimce ni.
To akarma kenan abin baya da wani eh.
Yauwa, mutumin da bai taɓa yin aikin hajji ba, bai sauke farali ba, sai a shekarar ya samu sukunin yin aikin hajji, to wajibi ne ya tafi aikin hajji, ba ya tafi ziyarar Imam Hussaini ba.
Na'am. Aikin hajji. Na'am. Akram. Ziyara ba. Na'am.
Bayan ya yi aikin hajjinsa na farali, to yana ya samu wanda yauwa, in ya ga dama ya tafi aikin hajji na mustahabi, in ya ga dama ya tafi ziyara ta Imam Hussaini salamullahi alaihi.
Akramakallah. Wanda shi in bai yi ba za a tambaye shi. Akramakallah. Imam Hussein. Alaihi.
Wannan kenan, wannan shine dan bayanin da na so na ƙara.
Na'am. To akramakallah ya yi mana gaskiya saboda suna ishkali wani.
Yauwa, akwai yauwa suna ta ishkali kullum ka duba abun nan sai ka ji yauwa.
Sai su ce an kwashe mutane wa an ce imamai sun yi zuwa hajji kaza da
Eh, a ce ai sun ce bai zuwa Karbala ya fi aje aikin hajji.
sosai.
A'a, ba haka aka ce ba. A fahimta da kyau.
To akramakallah.
Aikin hajji wajibi ne ga mutum a rayuwarsa so ɗaya ya sauke farali. Idan ya sauke farali ɗin nan, in bai shi kenan, wata shekarar ta zo in ya samu sukuni, in ya ga cewa bari ya tafi ziyarar Imam Hussein ya je, tana da lada sosai, za a ba mutum lada da yawa.
Na'am. Akramakallah. Na'am.
Idan kuma ya ce aikin hajji zai tafi shi na mustahabbi, shi ma ya je yana da aiki, yana da lada da yawa.
Akramakallah. Akramakallah. Eh.
Ba karo ne tsakanin su ba.
Ahsan.
In ko ka dole kakkai aikin hajji tafi ziyarar Imam Hussein, kakkai ziyarci Imam Hussein tafi, a'a, kana da zaɓi.
To na'am. Kenan wa imma wa imma ne ba ba haka ba ne.
In ka ga dama tafi ziyarar Imam Hussein bayan ka sauke farali, ma shekarar da ka samu su ikon aikin haji, to ba za ka tafi ziyarar Imam Hussein ba, sai ka tafi ka sauke farali ka yi haji.
Ya ake. Na'am akramakallah to babu laifi.
Yawwa, wannan kenan a ranar wannan. Bayan haka shi kenan wannan rana Araf.
Ita wannan ziyara malam sai mutum ya tafi can koko daga gida ma ya.
To a wanda ake so din mutum ya tafi can ya je, shi yasa ma nake kwatanta ta da tafiya aikin haji.
To. Na'am akramakallah.
To amma mutum bai je can ba, raja'an shi ma yana gida ko yana iya ɗauko ziyara, ya karanta ziyarar da ake karanta ta Imam Hussein ranar Arafa, ya karanta a roƙi Allah, Allah ya ba da sannan ranar Arafa rana ce da an yi addu'a ba a mayar da mutane.
Eh, bai samu ikon tahiya ba. Eh. Na'am. Akramakallah. Allah. Allah.
Shine ranar Arafa a shagalta. Shi yasa aka ce wanda ma ayyuka kamar su addu'a da sauransu zai samu rauni in yi azumi, aka ce kai azumi.
Mhm.
Amma idan yana da ƙwari zai azumin kuma ba zai samu rauni ba wajen yin addu'a.
Na'am. Eh. Waje.
Duk sai a haɗa biyun, a yi azumin kuma a yi addu'o'i.
To
Addu'o'i ga suna, akwai karanta addu'ar ranar Arafa ta Imamu Husaini alaihi salatu wassalam.
mhm. Na'am akramakallah.
Karanta ta yana da matuƙar muhimmanci.
Mhm.
A haɗu jama'a ne ko ɗaiɗaiku, musamman a haɗu jama'a ɗin nan a karanta ta yana da muhimmanci.
Akram. To.
Za a samu ainihin abin da wanda ya je filin Arafa na lada ya samu, to shi ma mutum zai samu.
Akramakallah.
Aka haɗu Allah zai gafarta wa waɗanda suka haɗu da yin addu'a ɗin nan, Allah ba zai juyar da ita.
Na'am. Na'am.
Ba.
Akram.
Wannan a gurguje ne dangane abin da ya shafi rana Arafa ɗin nan saboda yanayin lokaci.
To babu laifi malam. To mana sai magana akan idi.
Na'am. To shi wannan idi din shi ma alhamdulillah mun taɓa wasu abubuwa a ranar idi ɗin nan da daren idi ɗin ana shi ma so a raya daren idi ɗin nan da ibadu da salloli, amma mu tsallaka ranar idi ɗin. Ranar idi daga cikin ayyukan da ake so mutum ya yi akwai wanka, abu na farko. Wanka, muka ce wanka irin na shari'a. Wataƙila wani ya bugu ya ce ya ake wankan nan, wankan ne da ake na shari'a jiki ake rabawa uku ko a wanke kai zuwa wuya ɗaya kenan, ruwa ya isa kowanne ko ina, sai tsagin jiki na dama sai a wanke shi, shi ma ruwa ya game ko ina, sai a ɗan shiga ɓangaren hagu hagu saboda kada a bar wani guri inda ruwa bai taɓa ba. Sai kuma a wanke ɓangaren dama shi ma ruwa ya isa ko ina, sai a ɗan shiga ɓangaren hagu. Wannan in aka yi haka an yi wanka kenan na shari'a.
Kenan a taƙaice farko wani ɓangare kenan?
Farko za a raba jiki uku, farko kai tare da wuya. Wato wani mutum ya wanke kansa tare da wuya ya wanke ɓangare ɗaya. In wanke ɓangaren dama, wato daga kan nan kenan abin da ya shafi hannuwansa nan ɓangaren dama ya wanke ko ina, al'aura tana ciki, ya wanke ko ina ruwa ya game, kaga ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku tsagin hagu, shi ma sai ya shigar da al'aura ciki ya wanke ruwa ya game ko ina. Na'am, akwai wasu littattafai da suka ce ana son tathlis din shi ma ka wanke nan din so uku, kai da wuya so uku, ɓangaren nan so uku, can ma so uku. Ala ayi halin, a muhimmi shine ruwa ya game ko ina. Wannan shine wanka na janaba, wannan shine wanka na haila, wannan shine wankan nifasi, wannan shine wankan juma'a, wannan niyya ce kawai take bambanta a cikin wannan wanka din. Idan aka yi wannan wanka din shi ma yana da lada sosai. Sannan ranar idi ɗin nan ita ma akwai ziyara ta Imamu Hussein alaihi salatu wassalam, shi ma aka ce wanda ya ziyarci, irin dai bayanin da muka yi a ranar Arafa ɗin nan, shi ma wannan rana wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam za a biya masa bukatunsa. Saboda haka a yi wannan ziyara din, waɗanda suke a Karbala su yi, wanda ba su samu zuwa ba a yi a gida raja'an, Allah tabaraka wa ta'ala zai biya buƙata. Shine
Akan makalla a nan ta yi masu kallo, ta yi akwai wanda yake shi yanzu ne ya ji wannan bayanai, in yanzu yana so ya samu wannan addu'a ina zai nufa?
To akwai littattafai na addu'a kamar ya ita ziyara din akwai ta ko intanet mutum ya buga ya ce ziyaratul Imam al-Husaini yawm Arafa, ziyarar Imam Hussein ranar Arafan Allah yadda za ta zo zai ganta, ko ziyaratul Imam al-Husain yawma Eid al-Adha, ranar idin babbar sallah, shi ma ziyarar za ta zo.
Ko akwai wasu littattafai kuma?
Akwai su littattafai su Mafatihul Jinani shine wanda aka fi sani, akwai Iqbalul A'mal, akwai Diya'us Salim, akwai littattafai na addu'o'i.
To sahifa kamar ana samun?
Sahifa Sajjadiya ita wannan ziyarar Imam Hussein din ba a ciki take ba. Akwai ziyara ta Imam Ali Zainul Abidin ita ma ta rana Arafa tana nan ita ma a cikin sahifa Sajjadiya. Na'am, ana iya neman su a karanta. Sannan kuma akwai ainihin ita dai wannan rana ta idi ɗin nan, rana ta idi din akwai riwaya nan da na so na karanta cewa Imam irin dai wacce ɗin can da na faɗa cewa wanda ya Allah zai rubuta masa ladan hajji 1000, sannan kuma da umara 1000, sannan wato hajji 1000 da umara 1000 wacce aka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah zai rubuta wannan mutum wannan lada din. Saboda haka akwai falala sosai. Sannan ita dai wannan rana din aka ce ranar ainihin yauwa, na'am. Sannan daga ciki mu tsallaka akan ayyuka ɗinnan na ayyuka ɗinnan na ranar idi ɗinnan, mu tsallaka cikin su. A lokaci ne yayi ne?
A'a, akwai lokaci.
Na'am, to shikenan insha To ba matsala.
Kusan minti 10 muke da shi.
Sai mu tsallaka
kan kamar Arfa ɗin kafin mu tsallaka can.
Na'am.
Kawai du'a kuma ba.
Na'am.
Du'a.
Akwai ayyuka ne suna da yawa. Muhimmiyar addu'a shine wannan ita du'a a ziyara tana daga cikin wannan addu'a ta Imam Hussein tana da ɗan yawa. Mutum ya zauna akwai ayyuka da yawa idan aka rubuta an duba littafan addu'o'i za a same su insha Allah ta'ala.
kenan da an duba dai za a same Babu laifi, matsallaka ranar idi.
Yawa, ita wannan sallar ranar idi ɗinnan kamar yadda muke faɗa zai zamanto cewa wato ainihin akwai shi ma akwai wanka a ranar idi.
Farko wanka, eh.
Akwai wanka a ranar idi, sannan kuma akwai sallar idi din.
To.
Yin sallar idi din.
Na'am.
Yawwa, akwai sallar idi.
Wannan sallar idi din kuma yadda ake yin ta, kamar yadda na yi magana, sallar idi raka'a ce guda biyu ake yin ta. Sannan bayan an karanta Fatiha da sura, bayan an karanta Fatiha da sura, sai a raka'a farko aka karanta Fatiha da sura sai a yi kabarbari.
Akramakallah.
Bayan an karanta Fatiha da sura sai a yi kabbara guda ɗaya.
Na'am akramakallah. Eh.
In aka yi kabbara guda ɗaya ɗin nan sai a karanta addu'a, ita ce Allahumma ahlal kibriya'i wal azama, har zuwa ƙarshen ta a karanta.
Akram. Na'am.
Sai a ƙara yin kabbara ta biyu, sai a ƙara karanta wannan alkunuti din, Allahumma ahlal kibriya'i wal azama.
To, na'am. Na'am.
Sai a yi kabbara ta uku, a ƙara karanta wannan alkunuti din. A yi kabbara ta huɗu, a karanta wannan alkunuti din. A ƙara kabbara ta biyar, a yi wannan alkunuti din.
Akram.
Aka gama sai a je a ƙara raka'a din. In an ɗago a raka'a biyu kuma, bayan an karanta Fatiha da sura, sai a karanta waɗannan kabbarorin guda huɗu. Wato raka'a farko za a yi kabarbarin nan da alkunuti so biyar, a raka'a ta biyu kuma za a yi kabarbarin nan da alkunutu sai nawa?
Ya so.
So huɗu.
Na'am.
So huɗu.
Ƙwarai.
Haka ake yin ita wannan sallar idi din.
Akramakallah. Na'am.
Akwai yan hukunce-hukunce da suka shafi ita wannan sallar idi din.
To.
Kamar yadda muka faɗa, sallar idi a lokacin da ya zama lokaci ne na annabi ko lokaci na ɗaya daga imamai wajibi ce.
Na'am.
Amma irin wannan zamani da muke ciki, sai har sai Imam Mahdi ya bayyana, sallar idi abu ne wanda yake mustahabbi.
Akramakallah.
Sannan akwai addu'o'i da ake karantawa kafin a tafi idi da kuma kafin a tafi sallar idi.
Na'am.
Wato aka ce rana idan mutum ya tashi ya wanka, idan ya fito da wanka daga wanka ɗin nan kafin ya tafi sallar idi, ana son bayan ya fito daga wanka din, bayan ya yi wanka, ya karanta Allahumma ij'alhu kaffaratan li dhunubi wa tahhir dini Allahumma dhhab anni danas.
Na'am.
Ya karanta wannan addu'a din, wato bayan ya gama wanka kenan ranar idi.
Na'am. To. Bayan ya gama wanka. Na'am. To.
Sannan idan ya shirya zai tafi idi din, akwai addu'a ita ma da ake karantawa, Allahumma man tahayya'a fi hadha al-yawm aw ta'abba'a aw a'adda wasta'adda liwafa'ihi ila makhluqin aw liwafadatin ila makhluqin raja. Tana da yawa addu'a nan, ba sai na gama karanta ta ba.
To. Akramakallah.
Idan ana neman ta ita ma ana iya tafiya littafan addu'o'i kamar su Mafatihu din da wannan, sai a nema a karanta, a same ta, za a iya karantawa.
Na'am. To.
Sannan a lokacin da ake ita wannan sallah din, sallar idi din nan za a iya yin ta jama'a, za a iya yin ta ɗaiɗaiku.
To. Na'am.
Amma a fatawa ta Sayyid Ƙa'id shine cewa waɗanda za su yi sallar idi ɗin nan su ne limaman juma'a da ainihin wali faƙi ya naɗa su.
Akramakallah. To aka a to akramakallah.
Yauwa, limaman juma'a wanda Sayyid wali faƙi ya naɗa su.
Akramakallah.
Idan ba su ba to sai mutane su yi sallar su ɗaiɗaiku. Haka ita ce fatawa ta Sayyid Ƙa'id. Amma za a iya yin jama'a ɗin raja'an. Wato ko da ba limamin juma'a da wali faƙi ya naɗa ba, to za a iya yin wannan sallah ɗin raja'an dan neman ita falala da lada na ita wannan sallah ta idi ɗin.
Akramakallah. Eh. Lada. Eh.
A taƙaice ita wannan sallah ɗin ana iya yin ta, mutum yana iya yin ta a cikin gida, yana iya yin ta a waje tare da jama'a, mu ɗaiɗaiku, jam'i, duk ana iya yin ita wannan sallah ɗin.
To na'am akram.
Na'am. Sannan a ranar idi ɗin nan, a ranar idi, wato ana son da ranar sallah babba ɗin nan, ana so bayan an sauko, sannan lokacin da ake sallar na duk sanda za a yi kabbara ɗin nan, Allahu akbar, a ɗaga hannu mustahabbi ne.
Ranar sallah babba.
Duk sanda za a yi kabbara a ɗaga hannu a yi kabbara.
To. Na'am. Na'am.
Yawwa. Sannan abin da ya shafi bayan an idar da sallah ɗin nan, idan cewa duk da cewa an fi so ita wannan sallah ta idi a yi ta a gurin da babu rufi.
To. A fili kenan.
Ko jama'a ne ko waye, wato fili ba a cikin masallaci mai rufi ba, guri a waje inda babu rufi, ishar kenan.
To akram. Na'am. Ko cikin gari ne kenan ko wajen gari.
A gurin da babu rufi a nan aka fi so a yi ta wannan sallah ɗin.
Na'am.
Ya zamanto cewa makruhi ne a yi sallah ɗin a gurin da yake da rufi.
Na'am akramakallah.
Yawwa.
To.
Don haka wannan kenan. Idan an yi ita wannan sallah ɗin, aka ce to idan azahar ta yi, ita sallar nan ana so a yi ta lokacin da rana ta ɗan ɗago.
To.
Da hantsi kenan kuma ke cewa ko ana so a yi ta da hantsi.
Da hantsi ƙwarai haka yake.
Yawwa, wannan lokaci ne ake yin ita wannan sallah ɗin.
To. Kamar 8 ko zuwa 9 kenan ko kuwa ne.
To alhaya ya danganta da agogon guri, saboda yanzu muka faɗi agogo, watakila wasu lokutan wannan gurin ya saba da can gurin.
Akrama. Eh.
A wannan dai lokacin da dai Ya zama rana ta ɗago, sannan ake so a yi ita yin wannan sallah ɗin ta idi.
Lokacin dai da rana ta ɗago. Ahsantum malam. To.
Sannan ita wannan sallah ɗin dai har ila yau, sallah ta idi, ana so ranar sallar idi ɗin bayan mutum an gama sallar idi da azahar kenan, bayan azahar ta yi, bayan an yi sallar azahar har zuwa rana ta uku, a dinga waɗannan kabbarori: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar ala ma hadana.
Mhm. Mm. Alhamd.
Wasu sun tsaya a iya nan.
Na'am.
Wasu sun ƙara kuma, wasu sun ƙara da walhamdulillahi alama ablana, wasu sun ƙara da wannan.
Akramakallah. Na'am.
Amma ala ayyi halin iya nan ma aka karanta wannan kabbarori sun yi bayan an yi sallah ta azahar ranar idi da kuma washe gari ranar 11 ga wata, sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, duk wacce aka idar a yi.
To. Allah ya karɓa. Na'am. To. Gashi.
Da washe gari ranar 12 ga wata, azahar, la'asar, magariba, isha da asubarta a yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da kuma washe gari ranar sha nawa kenan, ranar 13 ga wata bayan sallar asuba.
Ranar 12.
An aka yi haka zai zama kenan an yi kabarbari bayan salloli 15.
Na'am.
Wannan mustahabbi ne.
Na'am.
Sannan ita wannan kabarorin a yi a maimaita, a maimaita, mustahabbi ne a yi su a wannan rana, a wannan rana ta idi.
Mhm.
Sannan daga cikin matsala an samu mutum yana cikin yin sallar idi ɗin nan, idan mutum ya ƙara abin da ke ɓata sallah a sallah ta farilla, kamar ya ƙara raka'a ko ya ƙara sujada biyu, to a nan ma in ya ƙara a sallar idi sallarsa ta ƙare.
To. Na'am.
Amma idan mutum tasbiho kabbarori ne yake kokwanton kabbarorin nan guda a raka'a farko guda biyar ya ko shida, sai ya gina akan guda biyar yayi.
To.
Idan wato sai ya gina akan ƙasa, akan mafi karanci.
Akan ƙasa, eh.
Yawwa, in yana kokwanto a raka'a ta biyu huɗu ko biyar, sai ya gina akan guda huɗu yayi.
Gajiya.
Idan ya aikata wani abu a sallah wanda misali kamar ya manta tashahhud, tahiyya kenan, ya ko kuma ya manta sujada ɗaya, to a nan shi ma mustahabbi ne bayan ya idar da sallah ya rama wannan tahiyya din ko ya rama wannan a tashahhud din, sai kuma ya yi sallama.
Na'am. Mhm. To.
Gurin da ake yin sujada sahau mustahabbi ne raja'an shi ma mutum ya yi waɗannan abubuwa ɗin. Sannan ita wannan sallar idi da ake ba a mata iqama, ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama.
Mm. Na'am.
Yawwa, ba a yi mata wannan abin, ba a yi mata waɗannan.
Haka. To.
Don haka ita wannan idan mutum ya zo ya tarar yau nafila ce, sallah ce na nafila, ta nafila.
Mhm. Sai dai niyyar nafila kenan. Na'am.
Idan mutum ya zo ya shiga, idan mutum ya zo ya tarar liman yana sallah, wato ya shiga an wuce su kabbarorin, zai iya yin su wala'an, wato ba sai ya yi addu'o'in nan ba, ya riski ya zama cewa an yi guda biyu a ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya dora daga inda aka tsaya.
To. Ya iske an fara. To.
Idan
Yauwa malam. Kamar mun san cewa sallah raka'a biyu ce ta idi.
na'am,
To akramakallah, a nan mutum ya iske an yi guda saura ɗaya, ya ne?
yauwa zai rama raka'a ɗaya kenan. In ya tara an yi sallah raka'a ɗaya, sai ya rama raka'a ɗaya ɗin.
To yauwa, sant. Da an sallame sai ya miƙe shi.
Yauwa, amma idan sai bai samu sallar ba kwata-kwata, ba a lokacin ta ya wuce, ba a ramuwar sallar idi.
To eh Allah.
Yauwa, ba a rama sallar idi.
Na'am.
Na'am, idan aka manta aka yi kuskure aka yi kiran sallah ko aka yi iƙama, sallah tana nan, sallah ba ta ɓaci ba.
Aka eh, ba ta ɓaci ba to.
Na'am.
Gashi lokacin na harara ga saura minti 1.
To ala ayyi halin sai abin da zan ƙara faɗa dangane da abin da ya shafi ita dai wannan rana ɗin, abin da ya shafi layya da muka yi magana, akwai littattafai da suka yi bayanin cewa shi naman layya ɗin nan ana so, akwai fatawoyi da suke faɗan cewa ana so a raba naman nan kashi uku.
To. To. Eh. To.
Wato ba yadda ake yanka daga an yi layya ba a tattare naman gaba ɗaya a shiga da shi cikin gida.
A shigar da shi a gargara.
Wato hikimar babu ita kenan.
To.
Abinda ana son a raba naman nan kashi uku, kamar yadda wasu fatawoyi suka bayyana, a raba naman nan kaso uku, kashi uku.
Mhm. To akan. To.
Kashi na farko sai mutum ya kai wa iyalinsa.
Mhm. To.
Ba ana nufin wai a raba shi misali idan naman nan kilo 20 ne ko kuma kaddara naman kilo 30 ne, a ce kilo 10 na nasa da iyalinsa, kilo 10 na talakawa, kilo 10 na yan uwa da abokan arziki.
Eh. Akan magana.
Ba haka ake nufi ba.
To aha.
Ba aka ce an raba daidai da daidai. Ana nufin a kaso uku, ma'ana a ba wa nau'o'in mutane uku su amfana da wannan nama ɗin.
Akan magana. Na'am. Eh, su amfana da eh.
Kashi na farko daidai gwargwadon dai yadda iyali su ma za su zama cikin yalwa, a bawa iyali.
Za a shigar da shi cikin gida cikin nishaɗi.
Kashi na biyu a samu talakawa a ba su wannan naman. Kashi Na biyu na faɗa kenan ko?
Na uku kenan.
Kashi na biyu a ba talakawa, kashi na uku kuma a samu yan uwa da abokan arziki a raba musu wannan kashi ɗin.
Gashi lokacin ku yayi
To shine idan aka yi haka, kaga kowa an isar da naman nan gare shi.
To babu laifi, Allah ya karɓa, Allah ya biya, Allah ya kai mu lokacin kuma.
Ilahi.
Allah ta'ala ya karɓa mana ibadodin. To malam, muna godiya. Insha Allah za mu tafi hutu, in mun dawo insha Allah sai a abun nan. Masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu. Idan an dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
سعيدة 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 يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، أيامكم سعيدة سعيدة سعيدة، يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، أيامكم سعيدة.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين،
أحمد والميامين.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين، برسول الله لكم أسوة في المضامين،
أحمد والميامين. أسوة في المضامين.
بعده يأتي حيدر هو خير الوصي.
أيامكم سعيدة سعيدة سعيدة، يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، أيامكم سعيدة سعيدة سعيدة، يا لعدكم عقيدة عقيدة عقيدة، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، بالهادي اهتدينا، بالعترة اهتدينا، أيامكم سعيدة.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين،
أحمد والميامين.
كل عام سعيدة أيام الموالي،
أيام الموالي.
صل يا ربنا على أحمد والميامين، برسول الله لكم أسوة في المضامين،
أحمد والميامين. أسوة في المضامين.
بعد.